الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال أيضا: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a wannan wuri mai albarka a wannan rana ta Juma'a, 17 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da shekarar 1447. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya a jiya a karatunmu na wannan sura mai albarka, Suratul Bakara. Jiya har yanzu dai muna magana akan ababen da suka shafi zamantakewa tsakanin ma'aurata da kuma idan har an samu yanayi na rashi. Wannan rashi yanki biyu ne, shin saki ko kuma rasuwa. Musulunci ya kawo, shari'a ta kawo hanyoyi da kuma hukunce-hukunce na in an yi saki ga abin da za a yi. Wasu hukunce-hukunce ne, wasu sharuɗa ne, wasu ladubba ne, duk saboda mu kiyaye. Don mene? Don samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin ainihin ma'aurata kuma da iyalai, don da su ne ake kafa al'umma. Allah ya sa mu dace. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wala junaha alaikum ko fima aradtum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan waɗanda suka rasu kuma suka bar mataye, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata cewa su matan za su yi zama na idda tsawon wata 4 da kwana 10. To yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da kawo hukunci bayan rasuwan, me zai faru? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wala junaha alaikum, babu laifi a kan ku, ku mazaje, fi ma arradtum fi min khitbatin nisa, na daga abin da kuke bijiro da shi na abin da ake ce ma na abin da ake ce ma garwaye, menene garwaye kaman wanka, jirwaye kaman wanka, na jirwaye da za ku yi wurin yanzu mazajen su so rasu ko kuma mijinta ya rasu, an bar ta za ta yi idda na tsawon wata 4 da kwana 10. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sauran mazaje za su iya ganinta. To ba ku da laifi, babu laifi a gare ku na abin da za ku bijiro musu da shi na jirwaye mai kaman wanka, min khitbatin nisa, wurin neman auren mata. Ya zamo kuna tunani game da su, to za ku iya bijiro musu da wani magana, amma wanda yake ba sarihi ba, ba a fili ba. Ay la isma alaikum, babu laifi a kanku, ayyuhar rijal, la ku mazaje, fi ta'rid bi khitbatin nisa, wurin bijiro da neman ainihin auren waɗannan mata. Lil mutawaffa anhunna azwajuhun, ga waɗanda mazajensu suka rasu.
Fil idda, a yayin da suke cikin idda na wannan tsawon wata 4 da kwana 10 ɗin, bi tariqit talmih, ta yin jirwaye, ma'ana abin da zai ba a fili ba, tasrih ba a fili ba. Fakala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ka kauli rajul wadattu anna Allah yassara limra'atan salih, kamar mutum, Ibn Abbas ya ce mutum yana iya ambata ya ce ina roƙon Allah ya bani mata ta gari, amma bai ce ita bane, bai ce ita ce yake so ba, ko bai bijirar da wannan ba. Wannan an hana a fitar da abu a fili, amma lokacin da ake idda, yayin da take idda, ma'ana wata 4 da kwana 10. To amma idan an yi magana wanda yake ba a fili ba, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu laifi akan haka. Banda wannan, au aknantum fi anfusikum, kuma babu laifi abin da kuka ɓoye a cikin zuciyanku, domin ta yiwu bayan kun gansu mazajensu sun rasu, kuna da sha'awa game da su ko ku nemi aurensu. To idan kuka ɓoye a zuciyanku ba ku yi laifi ba. Ai wala isma alaikum, babu laifi a kanku aidan kuma fi ma akhfaytumuhu, abinda kuka ɓoye fi anfusikum a zuciyanku, min ragabati zawaj bihinna, na ainihin kwaɗayi da kuke yi na ku aure su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alimallahu annakum satazkurunahunna, domin Allah ya san cewa za ku je kuna magana game da su. Mazajensu sun rasu kuma ga sunan suna jiran idda, lokacin iddansu, tabbas ku mazaje za ku je kuna magana da su, ko ba ku magana da su? Magana ba magana da su ba, magana a kansu. Har ma za ku iya jewa kuna tattaunawa tsakaninku cewa abokinmu ne Allah ya mashi rasuwa, to yanzu ya bar mata da kuma 'ya'ya, yanzu tun da haka ne me ya kamata mu yi bayan ta gama idda? Ba tattaunawa haka, har ma wani bijiro ya ce to ya kamata bayan ta gama idda wani cikinmu ya aure ta. Allah subhanahu wa ta'ala mafi sanin abin da ke cikin zuciyar 'yan adam, musamman al'amarin da ya shafi mazaje. Allah ya ce na sani, Allah ya sani cewa za ku rinka maganganu game da su, walakin abin da yake nan shine la tuwa'iduhunna sirran, kar ku yi masu alƙawari a asirce, ko a wani magana la tuwa'iduhunna sirran, kar ku yi musu alƙawarin aure, ma'ana sirran yin aure gare su, ma'ana kar ku zo ku ce za mu aure ku bayan kun gama idda. Wannan ai ya fito a fili. A ku ƙyale ta a wannan lokacin tana cikin jimami na rasuwa na ainihin mijinta da suke tare, kar ku fito da wannan kuma kar ku bayyana haka. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana wanda yake mai kyau, wanda shari'a ta yadda a faɗi. Ai qad alima Allahu annakum satadhkurunahunna, Allah subhanahu wa ta'ala mafi sanin psychology na ɗan adam ya san cewa tabbas za ku je kuna tattaunawa game da su, min afi anfusikum, a cikin zuciyoyinku, wala tasbiruna anhunna, ba za ku haƙura ba game da al'amarin da ya shafe su. Farafa ankumul haraj, a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke muku laifi ko da kun tattauna game da su amma ba an fito fili ba, sannan kuma tunanin da za ku yi game da su kuke ɓoyewa a zuciyoyinku, Allah subhanahu wa ta'ala ya san za ku yi. In har ma kun yi wannan, Allah ya yafe muku, Allah ya yafe mana. Walakin la tuwa'iduhun, sai dai ku ɗin nan kar ku zo ku yi musu alƙawari bin nikahi sirran, ku je kuna musu alƙawari cewa za ku aure su a asirce kuna ta tattaunawa. Illa bi tariqi ta'rif, sai dai kuma kuna iya yi akan hanya na ainihin jirwaye, amma bil ma'ruf, shi ma abin da shari'a ya bayar. Wa fil ladhi aqarrahu qulubukum, aqarrahu lakum ashar, da abin da kuma shari'a ya tabbatar muku da shi. Wala ta'zimu uqdatan nikah, ku sani ya ku mazaje, kar ku yi nufin ko ku yi shirin za ku ƙulla ɗaura aure alhali suna cikin idda.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ce an yafe muku abubuwa guda biyu. Na farko, in son ku da kuke so gare su na ku nemi aurensu a zuciyoyinku, ku rufe, ku bar shi a rufe, kar a bayyana. Allah ya yafe muku. Sannan kuma idan kuka bayyana magana, kamar malam a cikin malaman fiƙihu ya ce sai ka ce ni kuwa ina mai kwaɗayin irin mata irin ku, ai ba ita bane ko kana nufin irin ku. Wannan ɗabi'a ne na ɗan adam. Namiji yana son mace, kuma ikon Allah sai ya zamo an zauna tare, an yi rayuwa tare, yau kuma lokaci guda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi mijin, domin ba wanda ya san lokacin da za a ɗauke shi, ba wanda ya san lokacin da zai koma zuwa ga Allah. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ran mijin, ita kuma yanzu tana cikin idda, kuma bayan nan za ta buƙaci yin aure a gaba. Mazaje da yawa za su zo suna da sha'awa na su ga cewa sun aure ta, to amma kar su bayyana, sai dai su yi abin da ake ce ma jirwaye kaman wanka, mai kaman wanka, su ne waɗannan guda biyu. To amma kuma kar su bayyana, su zo suna musu alkawari cewa za su aure su. To amma abin da aka haramta a gare su a nan shine kar a zo a ɗaura aure yayin da ake yin idda, don ai sauri kar wani ya zo kama. Idan aka yi wannan haramun ne. Malamai sun yi magana akan wannan cewa da a ce mace za a ɗaura aurenta alhali tana cikin idda, ya matsayin auren? Na farko dai ba aure, alƙali zai rushe wannan auren. Wasu malamai suke cewa idan har ya zamo ta an yi auren kuma har sun keɓe da juna, an sa labule, to watan nan idan har an sadu da juna za a rushe auren, kuma za a haramta aure tsakaninsu har abada. Saboda mene? Saboda an yi aure a cikin idda. Wasu malamai kuma suna cewa a'a, ba an rushe auren, amma ba zai hana shi kuma ya shiga cikin waɗanda suke masu neman ta ba daga baya. Saboda mene? Saboda ya zamo a ainihin tabbatar da cewa tana cikin yanayi da za ta iya yin aure. Kar mu manta, Malam Lawal kwanaki ya yi magana akan cewa Umar bin Khattab ya tambayi Hafsa lokacin da aka tura yaƙi, yana tafiya cikin abin a cikin gari, ya zo ya tarar da wata mata tana waƙa, har tana cewa ba don tsoron Allah ba da na gayyato wani ya motsa wannan gadon. Aka ce Umar bin Khattab yana amirul mu'minin, ya tafi da safe ya gayyace ta. To cikin abin da ya yi na bincike shine aka tambayi Hafsa cewa shin tsawon wani lokaci ne mace take buƙatan namiji, ko kuma idan namiji ya nisa gare ta take buƙatan haka? Sai ta ce mashi wata 4 zuwa wata 6. Mun tuna wannan karatun ko? Saboda haka watanni 4 da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata, watanni 4 ne na kasancewan za ta zauna cikin idda ba tare da tana tuntuntuni game da ainihin namiji ba. To amma bayan wata 4 akwai buƙatan ta nan ta yi aure. Mu addinin mu, addinin Musulunci, addini ne wanda ya kawo haƙƙi, ya ba haƙƙi mata haƙƙoƙinsu don a ainihin toshe wani kafa a kansu. Wata wacce ba musulma ba ta taɓa gaya mun wannan, ta cewa ta fahimci cewa a shari'ansu na addinin Kiristanci an cuci mata, saboda in mazajensu suka mutu ba sa aure, mafi yawancinsu ba sa aure, sai dai su zauna haka nan. Amma Musulunci ya sanya cewa idan bayan ta yi aure za ta zama na wani lokaci, sai kuma ta zo ta yi aure. Wannan yana nan abin wannan saboda ne ya nake ce mata abin da ya sa shi addinin ku addini ne na da, shi kuma kullum abin da yake na da idan sabo ya zo sai a ɗauke shi da shi, ko ba haka ne ba? Yanzu shari'anku shari'a ne na da, yanzu an kawo sabon shari'a wanda yake shi ne ya dace da ku.
Kaga idan ga shari'a sabo ya zo, to wancan shari'ar ne za a ɗauka amfani da shi, kuma shi ne zai dubi al'umman wannan lokacin. Su kuma waɗancan na wancan lokacin an ba su wannan hukunci, amma ba na yau ba. Yanzu muna cikin lokaci na abin nan na digital, ko ba analog ba. Idan ai abu ya canza, dole kuma ku canza. Shi yasa cikin ababen da shari'a ke gaya mana shine idan an samu canje-canje na yanayi, shari'a flexible ne, ya ba da sauƙi na ga yanda za a ɗauki al'amari kuma a yi a kansa, sai dai in ba a tambaya ba ko kuma ba a bincike game da shi ba. To saboda haka al'ummar musulmai, mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmai kuma ya kawo mana shari'o'i na rayuwa. To a nan an hana mace kar ta yi aure a lokacin da take idda. Idan kuma aka ɗaura auren kuma aka sadu, to an yi hukunci kan cewa za a rushe wannan auren ko ba za su yi aure ba. A wani magana shine ba za su yi aure ba har abada. Saboda haka wannan hukunci ya dace da al'ummarmu. Allah ya sa mu dace. Wala ta'zimu uqdatan nikah hatta yablugha alkitabu ajala, har sai lokacin idda ya kai lokacinsa, ma'ana ya kai wa'adinsa. Ai wala ta'aqidu uqdatan nikah, kar ku zo ku shirya ku kulla aure hatta tantahi al-idda, har sai ta gama idda. Wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, ku sani Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke cikin zukatanku, fahazaru, ku kiyaye shi. Allah ya ce ya san abin da ke cikin zukatanku, fahazaru, ku kiyaye Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a wasu ayoyin daban banda wannan kan cewa wa yuhazzirukumullahu nafsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana maku kashedi da cewa ku kiyaye shi. Saboda mene? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce mu gaba ɗaya, shi ya ba mu dukkan abin da muke mallaka, ababen da muke jin daɗi da su mallakansa ne, ba mallakan wani ba. Komai nashi kayansa ne. To ya wanda yake da kaya ya kuma baka ka amfana da shi, ya zo ya ce ga yanda za ka yi da kayan, kai kuma ka ce ba haka za ka yi ba, za a zauna lafiya? Fahazaru, ku kiyayi Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda idan kuka ƙi bin dokokinsa, kuka yi wani abin da ba shi ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai ma mutum azaba. To fahazaru, ku ji tsoron Allah kuma ku kiyaye shi. A ihzaru iqabahu, ku ji tsoron abin azabansa, fi mukhalafatikum amrihi, wurin ku saba ainihin umarninsa. Wa alamu anna Allah ghafurun halim, ku sani duk da wannan, idan har wani yayi abin da ba haka ba, Allah ya ce yi sai ya ƙi yi, ko ya ce ya bari sai ya zo ya aikata, to idan ya komo zuwa ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala gafurun, mai gafara ne, halimun kuma mai haƙuri ne. Ayyamhu zamba man anaba ilai, Allah subhanahu wa ta'ala yana shafe zunubin wanda ya komo zuwa a gare shi. Wala yu'ajilul uquba, baya gaggawan yin ainihin azaba liman asahu, ga wanda ya saba mashi. ثم ذكر تعالى حكم المطلقة قبل المساس, sai Allah subhanahu wa ta'ala a gaba kuma ya yi magana akan hukuncin wacce aka sake ta alhali ba a sadu da ita ba. Faƙala, sai Allah ya ce:
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Malam ya ce ruwaya anna rajulan min al-ansar tazawwaja mar'atan min Bani Hanifa. Ya an ka akwai ruwaya da ya zo cewa akwai wani mutumin Madina da ya auri wata mata Walam yusammi laha maharan, alhali a lokacin ba a ambaci sadakinta ba, ba a ce ga sadakin da za a biya ba, kuma ya riga an ɗaura aure. Thumma tallaqaha qabla an yamassaha, amma sai ya zamo ya saki matan kafin ya sadu da ita. Fanazalat aya, sai wannan ayan ta sauka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna. Faqala lahu nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to tunda wannan ya faru, mati'ha, ka bata wani abu na kyauta. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: la junaha alaikum, babu laifi a gare ku, in tallaqtumun nisaa, in har kun saki matayenku, ma lam tamassuhunna, alhali ba ku sadu da su ba, aw tafridu lahunna farida, sannan kuma ba ku ainihin ba su ko kuma ba a bayyana ainihin sadakin su ba. Anan farida ana nufin sadaki, ma'ana an ɗaura aure ba a ambaci sadaki ba. Mun san ana iya ɗaura aure ba a ambaci sadaki ba ko? Da wannan ayan yana nuna cewa za a iya ɗaura aure alhali kuma ba a ambaci sadaki ba. A baya mun ga cewa ana iya ɗaura aure da sadaki na mene? Na bashi. Wani ɗan uwa ya aiko da tambaya ai ana cewa gashi gashi, malam ya ce to mun san cewa ana ba da bashi a aure, sai a ba da dama shine in an zo ɗaura aure akan ce ya biya na ƙaban ko kuma ajalan, ya biya amma da bashi. An ce yanzu sadaki yana sadaki 200,000 da ƙari ne ko? To yana da 150, to ya kawo sai kuma ya biya sauran, sai a ɗaura aure. To amma akwai yanayi da zai zo ba amma ambaci sadakin ba, don an san cewa za a ambaci sadakin kuma za a biya. To a wannan yanayin an ba a ambaci sadaki ba aka yi wannan auren. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kun saki mata alhali ba ku sadu da ita ba, amma a yanayin ba ambaci sadaki ba, ay la isma alaikum ayyuha rijal, ya ku mazaje, babu laifi gare ku, in tallaqtumun nisa, in kun saki mata, qabla masis, kafin ainihin ku sadu da su, ai aljima, abin da ake nufi shine saduwa. Wakila an tufridu lahunna maharan, in dai ba ku ainihin ambaci abin da za a ba su na sadaki ba. Fattalaqu fi misla hadhihi almahala, saki game da wannan lokaci gairu mahzur, ba a hana ba, ma'ana ba a haramta haka ba, domin yanayi yakan zo a ɗaura aure, wani kuma larura ya taso kuma a soke auren. Ina jin ko wani ya taɓa ganin haka. Na taɓa zama aka yi tattaunawa kan wani aure da ya faru, kan cewa da ya zo ya aure ta, an ɗaura aure, sai ya zo ya tarar cewa akwai wasu ababe tare da ita wanda Allah ya nufin bai sadu da ita ba. Sai aka kira iyayenta, aka kira shi kuma waliyansa, aka zauna. Kuma alhamdulillah na halarci wannan zaman. Abin da muka yi shine sai mu kalli wannan aya, cewa abin da shari'a ta bayar shine yanzu tun daga abin da ya faru kuma matsala ne, to mafi abin da kenan shine ya sake ta, sannan yi mata kyauta gagaru, yi mata kyauta gagaru, ba wai kyauta kankani ba. Shi yasa anan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi mata kyauta, mai hali ya bayar da abin da yake gwargwadon nashi, sannan kuma mara shi ma ya ba da abin da yake da shi gwargwadon hali. So yakan faru irin wannan, already shari'a ya ɗauki hanya na gyara game da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu laifi a kanku in kun yi haka, matti'uhunna, amma abin da kenan shine ku daɗaɗa musu, ku ba su wani kyauta. Alal musi kadruhu, wanda yake da yalwa ya ba da gwargwadon abin da zai bayar, ma'ana ya ba da abu wanda yake mai yalwa, in mai hali ne ya ba da da yawa. Wa alal muqtir qadruhu, shi ma wanda yake talaka shi ma ya ba da abin da yake da shi gwargwadon abin da zai iya, saboda a so ne yasa ya je neme ta, ita ma so ne yasa ta yadda. To an riga an ɗaura aure, sai aka zo aka ga cewa ko shi ko ita ɗayansu yana da HIV.
Me ya kamata a yi a wannan lokacin? Saki. Saboda wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku shigar da hannuwanku zuwa abin da yake akwai halaka a ciki, wanda yana iya kai ga rasa ranta ko rasa ran shi. Abin da yafi shine sai a yi saki nan take, sai a rabu, sai kuma sai ya ɗauki wani abu ya bata gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya huwace mishi. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف, jiyar da daɗi na gwargwadon abin da kuke da shi, haƙƙan alal muhsinin, wannan haƙƙi ne ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi mai kyautatawa ne, to Allah ya ɗora mashi ya bada wani abu. Ai fa idza tallaqtumuhunna fadfa'u lahunna mut'a, idan har kun riga kun aure su kuma kuka sake su ba ku sadu da su ba, to ku ba su wani abu na jin daɗi. Li khatirhinna, saboda abin da suka shiga cikin damuwa da za su samu kansu. Liwahshatil faraq, saboda ainihin abin da za su ji na damuwa game da ainihin rabuwa da aka yi yanzu. Ala qadri halin rajul, a gwargwadon abin da mutum yake da shi. Filgina, game da ainihin mai hali ya bada abin da yake da shi, wal faqr, kuma wanda yake matalauci ko kuma talaka ya bada abin da yake da shi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in tallaqtumuhunna.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة، وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
To yanzu mun ga wacce aka sake ta alhali ba a sadu da ita ba, kuma alhali a wannan yanayin ba a ambaci sadaki ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bata wani abu na jin daɗi. To yanzu ga hukunci na biyu, wa in tallaqtumuhunna, ya ku mazaje, idan kun saki mata min qabli an tamassuhunna, kafin ku sadu da su, wa qad faradtum lahunna farida, amma a lokacin an ambaci sadaki, an riga an ce ga sadakinta ko kuma har ma an ba ta sadakinta, fa nisfu ma faradtum, to a irin wannan ita ta ci rabin abin da yake na sadakinta, ta ci mene? Rabin sadaki. Saboda haka idan an ambaci sadaki kuma ko an bayar da sadaki amma an ɗaura auren sannan ba su sadu da juna ba, to a wannan yanayin abin da yake a kanta shine a ba ta ainihin rabin sadakin da aka ambata. Ai idza tallaqtumuhunna, idan kuka sake su, min qabli jima', kafin saduwa, wa qad kuntum zakartum lahunna mihran, bayan kuma kun bayar ko kuma kun ambaci sadakin su mu'ayyanan, wanda yake a fili an faɗi. Fal wajib alaikum, abin da yake wajibi a kanku, an tadfa'u nisfal mahar, shine ku ba da rabin dukiyan, rabin ainihin sadakin, almusamma, sadakin da aka ambata, lahunna, zuwa a gare su, li'annahu talaqun qabla al-masis, domin shi wannan saki ne kafin ainihin saduwa da juna. Illa an ya'fun, sai dai in har matayen su kuma suka ce sun yafe, aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda yake ƙulla auren yana hannunsa shi kuma ya ce an yafe, to in an yi haka ba wani laifi akan yin haka. Malam ya ce ai illa idza asqatat almutallaqa haqqaha, sai dai ita wacce aka saki ta ba in ta sariyar da ainihin haƙƙinta, ta ce ba komai, ta bar shi kawai, ba ta son ma wani abu, to a wannan lokacin ku kuma in kun karɓa ku ci, babu wani abu. Aw asqata waliyu amriha alhaq, ko kuma wanda yake waliyinta Wanda ke jibintan al'amarinta yanzu shi kuma ya ce a'a, mun bari, mu ma mun yafe wannan sadakin, ba masu kasan zai iya faruwa haka, domin an yi an ke taso. To amma abin da shari'a yake so shine a yi abin da yake cikin jin daɗi da walwala, domin ba faɗa ne ba, larura ne yake gittowa. Larura ya gitto. Shi yasa a nan bari in ƙara mana bayani. Yanzu an ɗaura aure da wani da wata, sai mijin ya rasu. Me a kanta? Abin da ke a kanta shine na farko ta ci sadaki, sannan na biyu za ta yi mashi idda. Iddan ne iddan wafati, ba a sadu ba. Yanzu hukunci ya tashi daga wannan yanayi na cewa an rabu ne, amma yanzu zancen shine ya rasu bayan an ɗaura aure. To a wannan yanayin za ta yi idda kuma za ta ci gadonsa. Saboda mene? Saboda an riga an ɗaura aure. An ce shari'a saɓanin hankali, saboda yanzu ya canza daga hukuncin wacce aka sake ta, domin shi hukuncin saki suna nan a raye suke, amma wannan an ɗaura, za ta shiga cikin pains mai yawa fiye da wacce an saki, saboda wani larura ne yanzu ya gitta wanda ya kawo za a rabu. To abin da kenan shine tunda an ɗaura aure za ta ci sadaki. Ita ba nisful mahar ne ba, ita ta cinye sadaki gaba ɗaya, sannan kuma za ta yi mashi idda, sannan kuma za ta gaje shi. Saboda shari'a na son abin da zai kulla tsakanin wane da wance, domin yanzu ɗin nan bayan ta an yi aurenta, mijin ya rasu kafin saduwa, duk halin da ake ciki shine ta zama mene? Ta zama bazawara. Saboda a baya ma wanda muka yi hukuncinsa yanzu shine ya sake ta bai sadu da ita ba, a yanzu ta koma mene? Ta koma bazawara. Duk wani wanda zai zo neman aurenta, a me zai aure ta? A bazawara. Saboda haka amma yanzu na mutuwa shi za ta ci sadakinsa, sannan kuma za ta yi mashi idda, sannan za ta ci gadonsa. Allah ya sa mu dace. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, illa an ta'fu aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, ku yafe shi yafi ainihin kusanci da ainihin bin Allah, ko shi yafi kusanci da tsoron Allah. Al-khitab amun lirijal wan nisa, wannan maganin ya haɗa duka mazaje da mataye. Ɗayan ku ya yafe, namiji ya yafe ko kuma macen ita ta yafe, to kowanne aka yi shi ya fi dacewa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Abbas aqrabuhuma littaqwa allazi ya'fu, wanda ya fi tsoron Allah ko kuma ya fi kusa da bin Allah da bin dokokin Allah shine wanda ya yafe. In namiji ne ce a na yafe miki sadaki, mun yi aure an kuma ambaci sadaki, amma yanzu an samu matsala mun rabu, to abin da kenan shine sadakin ma da aka ambata gashi nan na baki kyauta. Ko kuma ita ta ce tunda yanzu nisful mahar ne, rabi ne, na yafe ma rabi. Sai manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda ya yafe to shine yafi kusa da tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da falalan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a tsakaninku. Inna Allah bima ta'maluna basir, ku sani dukkan ababen da kuke yi Allah subhanahu wa ta'ala yana gani. Kar mu manta wannan ka'idan na cewa a kowace aya akwai tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin dukkan abin da kuke yi. In kun yi da niyyan ku cuci mata ne kuka sake su, Allah subhanahu wa ta'ala basirun, yana sani, yana gani, kuma alimun, masani ne da abin da kuka yi game da ainihin mata. Fayujazikum an, zai sakanka muku akan abin da kuka yi game da su. In kun cutar da su ne, Allah yana gani. Don Mazaje da yawa na cutar da mata al'amarin aure. Ba an ce mata ya ba su cutarwa ba, amma mazaje na da yawa suna cutar da mata game da aure. To a nan irin wannan yanayi, idan shi ne kawai ya ƙirƙiri abin da ya ƙirƙira, ya zo aka rushe auren, to ya sani Allah subhanahu wa ta'ala basirin, yana ganin dukkan abin da mutum ya aikata. Ai la tansau ayyuhal mu'minun aljamil wal ihsan, kar ku manta kyautatawa da kuma jin daɗi tsakaninku, bainakum, a tsakaninku, kar ku manta da shi. Faqad khatama ta'ala al-ayat bitadhkir bi adami nisyan al-fadl. Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙo waɗannan ayoyi da aka yi magana akan saki, aka yi magana akan abin nan ji yadda daɗi, da wannan magana cewa duk da haka kar ku manta cewa akwai fifiko tsakaninku da juna. Saboda mene? Saboda ni da ku mu lura, idan a matsayinka namiji Allah ya fifita ka, kar ka ƙi ce bata abin da za ka iya bata. Ku kyautata a gare su, ku kuma ku yi abin da ya dace. Allah subhanahu wa ta'ala yana tunasar da mu cewa kar mu manta da fifikon da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a tsakaninmu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hafizu ala salawat.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wasu ayoyi game da abin da ya shafi sallah. Malam ya ce tawassatat ayatul muhafazati ala salat hilal al-ayat al-karima al-muta'alliqa bi ahkam al-usra wa alaqat az-zawjayn. Bayan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a tsakiya game da magana da ake yi akan zamantakewa na tsakanin dangi ko a tsakanin iyali da kuma abin da ke tsakanin ma'aurata inda talaq, yayin saki, aw iftira, ko kuma rabuwa da aka yi. Wa zalika li hikmatin baliga. Me yasa aka kawo magana akan sallah? Saboda wani hikima wanda yake mai girma. Wa hiya anna Allah ta'ala lamma amara bil afu wa tasamuh wa adami nisyan al fadl ba'da talaq. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci magana akan yin majuna afwa, yafiya, da kuma kar a manta ainihin falalan da ke tsakanin juna bayan saki ya faru. Bayyana ba'a da zalika amra salah, sai yi bayani akan abin da ya shafi sallah, li'annaha a'zamu wasilatin ila nisyani humumi dunya wa akdariha. Wa lihaza kana sallallahu alaihi wasallama idza hazabahu hammun faza'a ila salah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo al'amarin sallah, domin al'amarin sallah shine a babban abu da ke sanya a manta da ma bakin ciki, wanda an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan wani abu ya zo mashi na bakin ciki ko na ɓacin rai, sai ya gaggawa ya yi sallah, domin sallah yana kwantar da hankali, sallah yana kawo zuciya ya natsu. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da za mu karanta game da wannan shine idan mutum yana cikin damuwa ya yi mene? Ya yi sallah. Shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo magana game da abin da ya shafi ainihin sallah. Fakar sai Allah ya ce hafizu ala salawati, ya ku muminai, ku kiyaye game da ainihin salloli, wa salatul wusta, sannan kuma da sallah na tsakiya. Ay wazabu ayyuhal mu'minun wadawamu ala ada'i salawat fi awqatiha, ku tsayu ku dage wurin ku muminai wurin ba da sallah akan lokutansu, wa khasatan salatul asr, musamman ma sallar la'asar, fa innal mala'ikata tashhaduha, domin sallar la'asar mala'iku suna halattan sallar la'asar. Hadisi ya tabbatar cewa sallar la'asar da sallar subahi mala'iku suna can Canje tsakaninsu. A wannan sallan da muka yi na la'asar, mala'iku da suke ainihin aiki da tun daga safe har yamma, su mala'iku da za su yi aiki za su karɓe su, sun zo sun yi sallah tare da mu, sannan su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan sallah tana da mahimmanci. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku kiyaye da salloli, sai ya ɗauke ta ita ɗaya, ya ce da kuma musamman sallan ainihin na tsakiya, kuma wannan sallah ita ce sallar la'asar. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kuna masu tsoron shi, ai qanitina, ko kuna masu ainihin yin shiru yayin da kuke sallah. Ya tabbata cewa zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam a farkon al'amari ana yin magana lokacin da ake sallah. Ana yin sallah, mutum ya zo ya samu ɗan uwansa, suna iya yin magana ana sallah. Sai bisa abokina, in mun gama sallah za mu kewaya wani wuri, shikenan sai a yi magana. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Amma suka ce da wannan aka ce to kowa ya shiru, domin in ana yin har sai ya wuce wuri. To yanzu kowa ya shiru, har ma aka sanya idan mutum ya yi magana ba magana wanda yake a cikin sallah ba, to sallan ma ya lalace, ya ɓaci. Dawamu alal ibada, ku tsayu ku dawwama cikin ibadan Allah, wa ta'a, da kuma yin ma Allah subhanahu wa ta'ala da'a, bil khushu'i, da tsoronsa da kuma kankan da kai. Ay qumu lillahi fi salatikum khashi'ina, ku tsayu a cikin sallolinku kuna masu ainihin raurawan zuciya. Zuciyanku yana raurawa yayin da kuke sallah, ya zamo an kun halatto da zuciyoyinku zuwa ga sallan da kuke, domin shi wanda yake sallah, kamar yadda hadisi ya nuna, shine almusalli yunaji rabbahu, shine yin sallah yana ganawa da ubangijinsa. To ɗauka mutum yanzu aka ce zai je ya gana da gwamnan garinsu, ka san ganawa ne na musamman, ko kuma zai gana da shugaban ƙasa, ko kuma zai gana da wani babban mutum, kaga zai natsu. To haka ake so mutum ya yi yayin da yake sallah. Ma'ana ku zama kuna da khushu'i yayin da kuke sallah, an samu natsuwa, kyakkyawar natsuwa a lokacin sallah. Fa iza amintum fadhkurullah. Mun karanta? To subhan. Fa in khiftum, idan har kun samu kanku a cikin tsoro, har yanzu ba a ɗauke muku yin sallah ba. In kun samu kanku a cikin tsoro, ba a ɗauke muku yin sallah ba. Farijalan, ku yi sallan ku alhali kuna masu tafiya a ƙafafuwanku, aw rukbanan, ko kuma kuna masu tafiya akan dabbobinku. Ai fa idza kuntum fi khawfin, idan kuka kasance a cikin tsoro, min aduwwin aw ghairihi, saboda wani maki ko kuma wani haka, fa sallu mashiyin alal aqdam, ku tafiya ku yi sallah alhali kuna masu tafiya kafafuwanku, aw rakibina, ko kuma kuna masu tafiya a dabbobinku, alal dawa, duka sai kun yi sallah. Wannan yana tabbatar mana cewa duk ba lokacin da aka yarda, ba lokacin da aka ɗauke mu mutum yin sallah. Kowane lokaci, kowane hali mutum ya samu kansa, dole ne ya sallah. Halin kawai da ba zai yi sallah ba shine baya cikin hayyacinsa. Idan mutum baya cikin hayyacinsa, to wannan lokacin ne kawai aka ɗauke mashi ba zai sallah ba. Amma da ya dawo cikin hayyacinsa, wajibi ne akan shi ya sallah. Shi yasa wasu malamai ke cewa idan mutum ya ƙi yin sallah a lokacin sallah har lokacin sallan ya fita, to wannan ba mumini ba ne, a wannan yanayin ya zama kafiri. Saboda mene? Saboda cewa aka yi wajibi ne ya yi sallah. Farijalin aw rukbana, shin suna a tsaye a tafiya da ƙafafuwa ko kuma a kan tafiya a kan dabbobi, ba a ɗauke mu mutane ba har lokacin da suke yanayi na tsoro. A ba haka nan ba, ana yaƙi, ana kai takobi, ana sallah, ana yaƙi, ana harba bindiga, ana sallah. Ku yi sallan ku a yanda kuka samu kansu. Shin cikin yanayi na za ku iya ko ba za ku iya? A hasali ma duk lokacin da wani yake cikin wani matsala, to dole ne ya yi sallah komin halin da ya samu kansa. Shi yasa malaman fiqh ke cewa Da mutum zai samu kansa a yanayi na rashin tsarki, sai ya zamo ya tashi cikin rashin tsarki, kafin ya yi alwala rana za ta keto. Yanzu rana na ketowa ƙarfe nawa? A 6 da minti nawa? Da 43. Sai mutum shaiɗan ya rinjaye shi ya bacci, yana tashi sai ga 6:40, yana iya yin alwala zai sallah ya samu raka'a guda? Zai iya yin alwala ya samu raka'a guda? Ta yiwu ba zai iya ba. A irin wannan inda hali ya taimama ya yi sallansa. Da zai zamo ba in har zai tsaya ya taimama ba zai samu raka'a guda ba, to abin da ke kan shi shine kawai kabbara sallah, ya fara sallah, ya tabbatar da cewa ya yi raka'a ɗaya kafin lokacin wannan sallan ya wuce. Saboda mene? Saboda zancen cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, shi sallah an ɗora akan mumini alhali lokacin shi ne wanda aka sanya shi na farilla, wajibi ne a yi shi kafin nan. Saboda mene? Saboda sallah matsayinta ya fi abin da muke tsammani. Ya tabbata cewa duk wanda ya tsayi yana sallah, a ranar tashin alkiyama idan aka zo aka binciki sallansa kuma sallansa lafiya lau, to zai iya shiga aljanna kuma a yafe mashi sauran ababen da ya. To in haka ne, wajibi ne mu tsayu mu sallah cikakken sallah. Shi yasa nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce farijala, kuna a tafiya a abin nan ne a kafafuwan ku, aw rukbanan, ko kuma akan dabbobi. Amma wa idza amintum, fa idza amintum, amma idan kuka samu kanku cikin zaman lafiya, yanzu babu matsala na tsaro, babu matsala na abokanan gaba, fadhkurullah, ku tuna Allah, ma'ana ku yi sallah, kama allamakumullah, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kaman yadda ya sanar da ku, ya karantar da ku alhali ba ku san abin da ainihin kuke yi ba, abin da ba ku sani bai karantar da ku. To idan har kun samu kanku cikin rashin tsoro, to yanzu abin da ke kanku shine ku yi sallah daidai da yadda yake. Domin idan ana cikin yanayi na tsaro ko kuma ana cikin yanayi na yaƙi, sallah yana canzawa. Mun san sallan tsoro ana har yanzu idan ana sallan tsoro ana yin jam'i. Akwai yanayi da biyu da hadisi ya nuna kan idan har an sa mutane sun samu kansu a cikin tsoro, ga abokanan gaba suna zaune, to a nan liman sai ya raba su rabo biyu, sai ya sallah da na farko yanki rabi, ma'ana sallah mai raka'a huɗu, sai ya raka'a guda biyu da su. Idan ya raka'a biyu da su, sai su su tashi, sai ya tashi, su ma sai su tashi su kawo raka'o'i biyu, sai su sallame, ma'ana su su cika, sannan sai su tafi. Sai kuma wancan group ɗin na biyu su kuma su zo su dasa sallah da liman, sai liman ya cika raka'o'in nan guda biyu da su, su kuma sai su tashi su cika raka'o'in su guda biyu, sai ya sallame, sai su sallame tare. Yanzu a halin da yake nan shine su na farko sun zo sun yi sallah raka'a biyu, amma sun sallame a kan kansu, ba su sallame da wa ba, ba su sallame da liman ba. Su kuma na biyu za su zo su kabbara da liman, idan aka yi raka'a biyu sai su tashi su kawo sauran raka'o'i biyu, sannan liman ya sallame, su ma su sallame. Wannan shine nau'i na ɗaya. Sannan nau'i na biyu shine yanzu za a yi sahu ne, sai a rabu sahu biyu. Bambancin da za a samu shine lokacin da ake ainihin yin ruku'u da sujjada. Yayin da aka zo sallan, sai liman yana gaba, sauran kuma sun yi sahu. Sai sahun farko idan lokacin ruku'u ya yi, liman ya ruku'u da su, su kuma na baya sai su tsaya. Saboda mene? Fali akhudhu hidrahu, su riƙe makamansu, wa aslihatahum, da kuma makamansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da kai takfuluna an aslihatikum wa amti'atukum fayamiluna alaikum mailatan wahida, kar su wanda suke makiya su faɗo muku.
Shikenan, sai group na farko sai su yi ruku'u da ainihin liman, sai su taso daga ruku'u, sai su je sujjada. Idan sun je sujjada suka gama, sai kuma su group na biyu sai su yi ruku'u, su je su cimma waɗancan, su yi sujjada, sannan su zauna. To a yanzu idan an gama raka'a na farko, za a tashi na raka'a na biyu. Sai yanzu ba a raba biyu ba. To yanzu idan sun tashi, waɗanda suke group na biyu, yayin da liman zai ruku'u, su ne za su yi ruku'u na farko. Muna tare? Su kuma wanda suke group na farko za su tsaya. Sannan sai su kuma group na biyu, idan liman ya yi, idan su na group na biyu na da wanda suka zama group na farko, su kuma in sun je sun zauna, to lokacin su kuma za su yi ruku'u, sannan su yi sujada. Akwai daɗi da ya kai musulunci? An gaya mana komai, ba abin da aka bar mana. Shi yasa mu sani cewa musulunci ya karantar da mu siyasa, musulunci ya karantar da mu tattalin arziki, musulunci ya karantar da mu zamantakewa, musulunci ya karantar da mu komai. Kalli yanayin da za a yi sallah a yanayi na mene? Yanayi na tsoro na yaƙi. Ga yadda za ku yi sallah. Saboda mene? Saboda mu addinin mu addini na shari'a. Da zuwa a cikin abin nan nawa na ambata, na ce ai demokradiyya kafirci, ban ce siyasa kafirci. Wani dan uwa ya same ni, Allah saka mishi da alkhairi, kan cewa a irin wannan yanayi kar a irin wannan magana. Shi kana da gaskiya, kana da gaskiya, kuma Allah saka maka da alkhairi, kuma na yi murna. Amma ba cewa ne siyasa kafirci. Siyasa mu muna ƙa'id doka ne ma a musulunci, amma demokradiyya wanda ake ce ma gwamnatin mutane, mutane su shirya ta yadda suka so kuma su yi ma mutane yadda suka so, wannan kafirci. Kuma abin da yake a kaina, a kanmu duk gaba ɗaya shine mu mun samu kanmu a matsayin larura na demokaradiyya. Ba wai abu ne wanda yake muna so ba ko kuma abu ne mai kyau ba, a abu ne mara kyau. Mun samu kanmu a matsayin larura. Shi kuma ƙa'ida na shari'a, idan an samu larura, fala ba'sa. Abin nan Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo magana akan mushe, sai ya ce faman ittara ghaira baghin wala adin fala isma alai. Wanda ya samu kansa a yanayi ga mushe, saboda bai da abincin da zai ci, to aka yarje mishi ya ci. To amma an yarje mana mu yi siyasa, mu yi demokaradiyya a yanzu, kafin wani lokaci da muna iya kawo da ita, mu kawo tsarin da ya dace da mu. Saboda haka kar mu zauna muna tunanin cewa wannan tsarin shine za mu dawama a kai. Wannan ba tunani ne na alkhairi ba, a'a, tsari ne kawai na larura, wanda wata rana larura zai fita. Shi ka'ida na shari'a, larura ba ya zo ya zauna dindindin ba. Ba a barin larura dindindin, na wani lokaci ne, sai a gabatar da laruran a wannan lokaci, kuma a kau da wannan laruran, sai a shiga abin da ya dace. To da haka musulunci tsari ne gaba ɗaya, shi yasa ya sha bamban da addinin wasu. Kamar yadda na ambata, su addinin su addini ne wanda yake outdated, mu kuma addinin mu addini ne wanda yake na zamani, ya dace da zamani da kowane lokaci. Saboda haka dukkan halin da mutum ya samu kansa zai yi sallah, farijalan aw rukbana. Idan kuma kun samu kanku lokacin ba tsoro, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi sallah kamar yadda ya karantar da ku, alhali ba ku san komai ba. Ai fa iza zalal khawf, idan ainihin aka gusar da wannan tsoron, waje al'amna, aka samu zaman lafiya, fa aqimus salah mustawfiyatun li jami'il arkan. Idan kuka samu kanku cikin jin daɗi, to ku yi sallah wurin cika ta da duk rukunanta gaba ɗaya, kama amarakumullah, kaman yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku umarni, alal wajhi allazi shara'ahu lakum, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta muku, liqaulihi, kamar yadda Allah, ka qaulihi, kamar yadda Allah yake faɗi a cikin suratul nisa: fa idza ma'anantum fa aqimus sala. Idan kun samu kanku cikin natsuwa, to ku tsayar da sallah yanda ya dace. Sai Allah subhanahu na jin za mu iya ci gaba to.
Insha Allah. Wa dhikru fil aya yuradu bihi as-salatu kamila. Wannan ayan, wannan ambaton da aka yi na wannan ayan, ana nufin sallah cikakka, al-mustawfiyatun lil arkan, wacce take cike da ainihin rukunanta gaba ɗaya. Ay al-ma'ana fazkuruhu, ku tuna Allah subhanahu wa ta'ala, bil ibada, da yin ibada, kama ahsana ilaikum, kaman yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata muku rayuwanku, mimma allamakum fi shara'i, ana abin da ya karantar da ku, ya sanar da ku game da abin da ya shafi shari'a. Wa kaifa tusallun, da yanda za ku sallah, min halil khawf, a lokacin da ake tsoro, wal amn, da kuma lokacin da yake ba a cikin tsoro. Saboda haka yan uwa, mu sani cewa shari'ar musulunci shari'a ne wanda ya taɓi komai. Kar mu yadda, kar ka yadda, kar in yarda a ce mun akwai wani abu na alkhairi a ce ba abin da ya shafe shi da musulunci, ko ba abin da ya shafe shi da addini. Kuskure ne babba mutum ya ce siyasa daban, addini daban. Mu a ƙa'ida shine siyasa cikin musulunci. Musulunci ya kawo tsari na siyasa, kuma in an ce siyasa ba ana nufin demokaradiyya ba, ana nufin tsarin shugabanci. To amma a yanzu mun samu kanmu a tsari na shugabanci wanda ake yin wannan demokaradiyya wacce take kafira. To mu yi ƙoƙari wata rana insha Allah mu kau da wannan, mu kawo abin da zai samun mana jin daɗi da walwala insha Allah. Insha Allah za mu tsaya a wannan gaba. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa abin da muke yi kuma ya biya mu. Kar mu manta na ambata cewa in ka ji kuskure da Allah ka rubuto ka ambata, kar ka yi shiru ka bar shi a tafi haka. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakum.